Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa Trump ya janye jakadan Amurka daga Najeriya da kuma ƙasashe fiye da guda 20. Sannan za ku ji yadda tashin hankali ke ƙaruwa a gabashin Asiya yayin da Koriya ta Arewa ke gargaɗin Japan kan makaman nukiliya. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Shugaban Amurka Donald Trump ya janye jakadan Amurka a Najeriya wanda ake ce masa Richard Mills a wani mataki da ke nuna babban sauyi a harkokin diflomasiyya tsakanin Amurka da kuma ƙasashe daban-daban na duniya. Jami'an ma'aikatar wajen harkokin Amurka sun shaida wa jaridar The Guardian cewa sauye-sauyen sun fara ne tun ranar Laraba da ta wuce, lokacin da shugabannin ofisoshin jakadancin Amurka suka fara karɓar sanarwa daga Washington cewa wa'adin aikinsu zai ƙare nan da watan Janairu. Jami'an sun bayyana cewa janyewar baya nufin Amurka ta kulle ofishin jakadancinta daga Najeriya. A cewar su, za a mayar da su Washington ne domin a ba su wasu sababbin ayyuka. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe 15 na Afirka da sauye-sauyen ya shafa. Sauran sun haɗa da Algeria, Burundi, Kamaru, Cape Verde, Gabon, Cote d'Ivoire, Masar, Madagascar, Mauritius, Niger, Rwanda, Somalia da kuma Uganda. Takunkumin ya fi shafar Afirka daga cikin ƙasashe guda 20 da abin ya shafa. A yankin Asiya da tekun Pacific, ƙasashe da abin ya shafa sun haɗa da Fiji, Laos da kuma Marshall Islands da Papua New Guinea, Philippines da kuma Vietnam. A yankin Amurka ta tsakiya da kudancin Amurka, Guatemala da Suriname sun shiga cikin jerin. Dukkan jakadun da aka janye an naɗa su ne a lokacin mulkin Joe Biden, kuma sun tsira daga matakan farko na sauye-sauye a lokacin zagayowar gwamnatin Trump, wanda ya fi shafar muƙaman siyasa. A abin da aka fi sani shine jakadun Amurka sukan yi aiki ne na shekaru 3 zuwa 4, amma a wannan lokacin Richard Mills ya zama jakadan Amurka a Najeriya ne daga watan Mayu na 2023 zuwa wannan wata na Disamban 2025 da muke ciki, wanda har yanzu bai ma cika shekara 3 ba. Wannan janyewar na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar tashin hankali a dangantakar Amurka da Najeriya, musamman kan batutuwan biza da kuma tsaro. Duk da cewa ƙasashe biyun na ci gaba da ƙoƙari domin ƙarfafa haɗin gwiwa a fanni daban-daban. Yanzu kuma bari mu duba rahoton tashin hankali da ke faruwa a gabashin Asiya tsakanin Koriya ta Arewa da kuma Japan. Inda a yau rahoton tashar First Post ya nuna cewa tashin hankali na ƙara ƙamari a yankin gabashin Asiya bayan Koriya ta Arewa ta fitar da gargaɗi mai tsauri game da abin da ta kira burin Japan na mallakar makaman nukiliya. Koriya ta Arewa ta yi gargaɗi cewa idan har Japan ta mallaki makaman nukiliya, ƙasashen Asiya za su fuskanci bala'in nukiliya, kuma sakamakon hakan zai shafi duniya ne gaba ɗaya. Sannan ta buƙaci hukumomin ƙasa da ƙasa da su hana Japan shiga harkar nukiliya a kowanne irin hali. Ba da jimawa ba bayan wannan sanarwar ta Koriya ta Arewa, sai gashi China ta shiga ciki, inda ta fitar da gargaɗi mai tsauri ga Japan dangane da rahoton da ke fitowa cewa tana shirin mallakar nukiliya. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce abubuwan da ke faruwa suna da matuƙar tayar da hankali kuma suna nuna canji mai hatsari dangane da tsaron Japan. China ta kuma zargi ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi a Japan da ƙoƙarin ƙara faɗaɗa soji da sake mayar da ƙasar irin shekarun baya na yaƙin duniya na biyu. Kalaman da manyan jami'ai a ofishin Prime Minister suka yi game da nukiliya yana nuna matsayar Japan a fili. Sannan ta buƙaci Japan da ta bi dokokin ƙasa da ƙasa da kuma kundin tsarin mulkin ƙasar. Sannan ta daina kalaman tayar da hankali kan nukiliya tare da gujewa ƙalubalantar tsarin tsaro na duniya bayan yaƙin duniya na biyu. Sai dai ita ma Japan ta mayar da martani, inda ta ce Japan ce ƙasa ɗaya tilo da aka taɓa jefa wa bom ɗin nukiliya a yaƙin duniya na biyu. Sannan ta daɗe tana da aƙidar ƙin mallakar makaman nukiliya. Saboda haka duk wata magana kan cewa Japan za ta mallaki makaman nukiliya kawai zai haifar da cece-kuce ne a siyasa da kuma diflomasiyya. Da yake magana a wani taron manema labarai, babban sakataren majalisar ministocin Japan ya ce gwamnati tana sane da duk waɗannan rahotannin, amma manufar Japan ba za ta taɓa canzawa ba. Ya kuma ƙara da cewa Japan na nan daram kan aƙidunta guda uku na ƙin mallakar makaman nukiliya, kuma tun bayan yaƙin duniya na biyu, ƙasar ta taka rawa wajen samar da zaman lafiya da kuma ci gaba a duniya. Japan za ta ci gaba da aiki tare da ƙasashen duniya domin ƙarfafa yarjejeniyar NPT da nufin ganin duniya ta zauna lafiya ba tare da ci gaba da ƙirƙirar makaman nukiliya ba. Ana kyautata zaton Koriya ta Arewa na da ɗumbin makaman nukiliya, kuma ta gudanar da gwaje-gwajen nukiliya da dama tun bayan gwajinta na farko a shekarar 2006, duk da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka kuma a watan Satumban da ya gabata a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Mataimakin ministan harkokin wajen Koriya ta Arewa ya bayyana a fili ƙarara cewa Koriya ta Arewa ba za ta taɓa bayar da makaman nukiliyanta ba. Amma ita ce a yanzu ta dawo tana cewa Japan za ta mallaki makaman nukiliya. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin me yasa duk ƙasar da ta mallaki nukiliya sai ta yi ta faɗa da sauran ƙasashen da suke son mallaka? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.